Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa cikin sabon darasin namu. A yau wannan darasin zan yi ja hankali ne kuma zan yi tsokaci ga waɗansu mutane. A shawara ce gare ku. Mafi yawanci za ga an yi darasi, mutum wai dan bai alakance shi ba zai kalla ba. Alhalin mu idan ka ga mun darasi ɗaya, to an yi mana tambaya fiye da 1000 a kai. Shine muke darasi domin me? Wanda suke tambayan nan su magance, sannan ka wanda ba a musu ba abun su magance tun kafin a yi musu. Magana ake ta hacking na Facebook, mun yi shi, mun yi bayanin yadda kuma hanyoyin da ake zuwa ana yin hacking din. Ka je ka kare kanka tun kafin a yi ma. Ba za ka san abun yana da ɓacin rai ba har sai an yi ma. Kana da mutum 5,000 ko 3,000 ko kai ko da 1,000 ne misali, an san da kai da sunanka da komai na Facebook, kuna chatting, kana ta posting da comment, ana taimaka, ana taimaka like, sana ɗaya kawai gari amma hacking, za ka san ɓacin ran hacking. Za ka san amfanin Find My Device da muka yi a darasin mu a baya, na cewa ka sa tun farko tun kama a sace ma waya, shine zai sa ka magance tun kafin a sace ma wayar. Wannan sai an sace ma wayar za ka san yana da amfani, ka san darasin yana da amfani. Ba za ka san waɗansu muhimman abubuwa da muke sawa a ciki ba sai abin ya faru da kai. A kullum bayan mun darasin ma za a ga an zo an yi abu, za a ga mutum an zo an sace mai waya, ran shi ya ɓaci, zai kuma zai kira wani ya tambaye ni tun farko. Kuma alhalin ga abin da muka ce, wallahi in zan rantse ba bai je ya kalla ba. Inda ya je ya kalla, ko da zan mai wani abu, to ya dan magance wani abu. Misali, yana da Gmail.